To shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tashi a Talatar nan daga birnin tarayya Abuja zuwa Senegal domin halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal, Basiru Diomaye Faye. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Ajuri Ngelale ne ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Litinin. Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, wadda ta yi dambarwa da jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulki, zai bi sahun shugabannin ƙasashen Afirka domin halartar bikin da za a yi a ranar Talata. To sai dai babu tabbacin ko shugaban jamhuriyar Nijar zai shiga cikin jerin shugabannin ƙasashe na Afirka da za su gane wa idonsu yadda za a rantsar da shugaban na dimokuraɗiyya a Senegal. To ku tabbatar kun rattaba mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa gudun kada ku rasa ƙayatattun shirye-shiryenmu. Shugaba Tinubu dai zai samu rakiyar ministan harkokin wajen ƙasar Ambasada Yusuf Maitama Tuggar da wasu manyan jami'an gwamnati. Sanarwar ta ce ana sa ran shugaba Tinubu zai dawo Najeriya da zarar an kammala rantsar da sabon shugaban na Senegal. Wani hamshakin ɗan gargajiya mai shekaru 63 ya fusata jama'a a Ghana bayan ya auri wata yarinya 'yar shekara 12. Boka Nomo Boketi Lowe Tsuru ya yi auren ne a wani bikin al'ada da aka yi a ranar Asabar. Sakamakon caccaka ne kuma shugabannin al'umma suka fito suna cewa mutane ba su fahimci al'adar gargajiyarsu ba. Mafi ƙarancin shekarun aure bisa doron doka a Ghana shekaru 18 ne, kuma an samu raguwar yawan auren wuri a ƙasar. Amma lamarin na ci gaba da faruwa nan da can. A cewar wata ƙungiya Girls Not Brides mai rajin kawar da auren wuri, kashi 19 cikin 100 na 'yan matan ƙasar ne ake yi musu aure kafin su kai shekara 18. Bidiyo da hotunan gagarumin shagalin bikin na ranar Asabar wanda gwamman jama'ar yankin suka halarta sun karaɗe shafukan sada zumunta, lamarin da ya harzuka da yawa daga cikin al'ummar Ghana. A lokacin bikin, matan da suka yi jawabi a harshen Ga sun faɗa wa yarinyar ta rinƙa yin shiga domin hilatar mijinta. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ya tabbatar da cewa ba za su bar manyan ɓarayi ba a yaƙin da suke yi da masu alaƙa da cin hanci da rashawa a ƙasar. Ya ce a daidai lokacin da suke bin manyan ɓarayi, za kuma su ci gaba da bin sawun ƙananan ɓarayi, ba za su bar kowa ba a aikin da suke yi. Ya ce aikin da EFCC take yi zai ci gaba da karaɗe ko'ina da kuma kan kowa da kowa. Shugaban na EFCC ya ba da tabbacin haka a ranar Lahadi a lokacin da hukumarsa ta shirya wani taron wayar da kai da kuma yunkurin shigar da jama'a cikin harkokin yaƙi da cin hanci da rashawa. A cewarsa, a cikin wata 2 da ya wuce, hukumarsa ta EFCC ta gurfanar da tsaffin gwamnoni guda biyu gaban shari'a. Ana dai sukar hukumar ta EFCC da cewa ta zama kyanwar lami, ba ta iya bin manyan 'yan siyasa da sauran manyan masu riƙe da mukaman gwamnati waɗanda ake zargi da tafka gagarumar sata da kuma almundahana da dukiyar al'umma. Sai dai Mr. Ola Olukayode ya ce ba gaskiya ba ne a ce wai EFCC ta fi kauri wurin kama masu damfarar intanet. Akalla mutane 23 ne aka kashe a yayin wata arangama da aka yi tsakanin manoma da makiyaya a kudancin Chadi, kamar yadda ministan yaɗa labarai Abdulrahman Kolamalla ya bayyana. Lamarin ya faru bayan kisan da aka yi wa balaraban makiyayi, inda aka yi rikici tsakanin 17 zuwa 21 ga watan Maris a ƙauyuka uku da ke kudancin yankin Moyen Chari, kamar yadda ministan ya bayyana a ranar Litinin. 'Yan uwa da abokanan makiyayin da aka kashe waɗanda ke zaune a arewacin ƙasar da ke fama da rashin ruwa sun jagoranci samame a ƙauyen wanda suke zargi a nan ne aka yi masa kwanton ɓauna da ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ministan ya tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a wuraren da aka yi arangama da kuma rikici. Arangamar wadda aka shafe kwanaki 7 ana yi kuma ta bazu zuwa ƙauyuka biyu ta yi sanadiyar mutuwar mutum 9 daga cikin Larabawa makiyaya da kuma 14 daga mutanen Sara Kaba, daga ciki har da mata 4 da yara 2, kamar yadda Kolamalla ya bayyana. Majalisar Dokokin Isra'ila ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da korar kafar talabijin ta Al Jazeera daga cikin ƙasar sakamakon abin da ta kira kare muradan ƙasar musamman a sha'anin tsaro. Wannan na zuwa ne bayan da ministan yaɗa labaran ƙasar Shlomo Karhi ya sanar da cewa nan da 'yan kwanaki za a rufe duk wani ofishin Al Jazeera da ke ƙasar. Tuni dai Firaminista Benjamin Netanyahu ya yi maraba da matakin majalisar dokokin ƙasar, yana mai cewa lokaci ya yi Da ya kamata Al Jazeera ta daina ɗaukar labarai daga Isra'ila. Gidan talabijin ɗin mai shalkwata a birnin Doha na ƙasar Qatar ya bayyana cewa tun da farko an yi barazanar yin amfani da matakan gaggawa don murƙushe ofishin Al Jazeera a Isra'ila da yankunan Falasɗinawa da aka mamaye. A tsakiyar watan Oktoba ne gwamnatin Isra'ila ta zartar da manufofi da za su ba ta damar rufe kafafen yada labaran ƙasashen waje na wani ɗan lokaci yayin da take musu kallon barazana ga muradan ƙasar. To masu aikin ceton masu aikin haƙar ma'adanai 13 da suka makale bayan zabtarewar ƙasa a gabashin Rasha sun kawo ƙarshen aikinsu tare kuma da ɗaukar cewa mutanen sun mutu, a cewar kafofin yaɗa labaran Rasha. An kasa ci gaba da aikin ceto a yankin Amur saboda fargabar ci gaba da zabtarewar ƙasa. Lamarin ya faru makonni 2 da suka wuce, inda masu haƙar ma'adanai suka makale mitoci sama da 100 cikin ƙasa. An kuma fuskanci ambaliyar ruwa a yankuna da dama. Wurin ya kasance ɗaya daga cikin wurare na haƙar ma'adanai mafi girma a duniya da kuma ƙasar Rasha. Jami'ai sun ce na'urorin ɗaukar hoto da aka saka ƙarƙashin ƙasa a wurin haƙar ma'adanan sun nuna duka wuraren da ya kamata mutanen su samu mafaka cike suke da ruwa da laka da kuma ƙanƙara. Ana yawan samun zabtarewar ƙasa a wurare na haƙar ma'adanai a Rasha, kuma so da dama ana ɗora laifin hakan kan rashin ɗaukar mataki a wuraren da kuma cin hanci.